أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Littafin malamin ya ce wata rana ya gama wa'azi a cikin masallaci da Ramadan, suna magana akan matasa su kiyayi kaɗe-kaɗen nan dan suna hana su yin kalmar shahada. Ya ce Allah da ya tashi nuna masu abun nan, suna tsallakowa daga masallaci sun fito sallar tarawih, sai wata mota ta wuntsile. Suka ga wata mota ta yi accident, ya zo ya bugi wani abu. Suka taho suka yi ƙoƙari su jawo matashin nan a ciki, aka jawo shi daga cikin motar nan da ƙyar, yana lumfashi sama-sama. Aka yi ta ce mashi yayi kalmar shahada, yayi kalmar shahada, ya ce ba zai iya ba. Har sai ya faɗi fa maganan, in an ce mashi ka faɗi kalmar shahada, la ilaha illallah, sai ya ce ba ni iyawa, harshen nawa an danne shi. To ai maimakon wannan doguwar maganan da ka faɗi ka ce la ilaha illallah, sai ce ba zan iya ba, harshe na an danne shi, ba zan iya faɗi ba. Ya ce abin mamaki, da suka duba cikin motan nan tashi, sai suka ga ashe lokacin yana kallon kaɗe-kaɗe ne a sikirin ɗin motar shi. A cikin motan kuma ya loda CD, in wannan ya ƙare wannan ya hau, in wannan ya ƙare wannan ya hau. Yana da loda a ciki wanda take loda mai abin, yana ta yi. Wannan kaɗe-kaɗen sun zama masa mani'i, shi ya hana shi kalmar shahada. Aka yi aka yi, ya ce abin mamaki, a gaban mu yaron nan ya mutu. Muka fashe da kuka mu, saboda yanzu aka gama karatun kuma yanzu suka gani a aikace, an nuna masu ga wani nan ya mutu ya kasa. Da haka kowa ya zaɓan makan shi yadda yake so ya cika. Allah ka tsare mu da su'ul khatima. Abdullahi bin Mas'ud cewa yayi, idan dai mutum yana jin kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe ko yaushe ta ji, ko yaushe ta ji, to sai munafici ya tsiro cikin zuciyar shi. Yace yadda ka san in ana zuba ma ƙasa ruwa za ta tsiro da ciyawa, to haka duk zuciyar da take jin kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe sai munafuci ya tsiro kanta, la mahala. In ko munafucin ne ya tsiro, ba yadda za a yi. Shine ne ke gaya mana wal munkara.
Muna godiya da kallon tashar mu mai albarka ta Hasken Sunna. Don Allah ku mana subscribe, share, comment da like. Mun gode.